Kyakkyawan mace ka aura, to dole za ka fuskanci waɗannan matsaloli da zan ambata maka. Kyawawan mata a mafi yawan lokaci suna wulaƙanta mutane saboda suna ganin kansu da kyau. Kyawawan mata ba su iya magana ba, duk abin da ya zo bakinsu za su watsa ma. Yau daman ni za ka ce wani, ai dole ma ka so ni. Ai I am deserve to love me. I am deserve more than that. Haka za ka ga suna gaggaya ma. In ka ce kina da kyau, kafin ka faɗa ma wani ya faɗa. Haka wannan ɗabi'a su ce. Girman kai. Kyawawan mata Allah ya jarabce su da ɗan iskan girman kai. Su sun fi kowa, ba kamar su, saboda kyawawa ne. Haka in za ka aure su, to sai dai ka yi haƙuri da wannan. Akwai son kulawa sosai. Su kullum wanda yake tare da su ya zama bawa. Kyakkyawan mace ɗabi'arta kawai kai bawanta ne, musamman mijinta. Wannan shi ma ɗabi'a ta ce. Yawan son fita biki ba don komai ba sai don saboda a riƙa cewa kai kalli waccan mai kyau, kai kalli kaza. Kawai ki zo kina tafiye-tafiye don ki firgita jama'a ko ƙawaye ko wani abu. Wannan shi ma illa ce ta auren mace kyakkyawa. Rashin iya haƙuri da talauci. Kyawawan mata ba su yarda da talauci ba. Idan ma kana da kuɗi kuma ka zama ka talauce ko auren sa kai za ka. Abu na gaba, matsaloli kafin ka aure su ta ɓangaren dangi. Dangin uwa, dangin uba, 'yan uwa, cousins, su ta banko ma wuta. Don me za ka aure ta? Ba ka da kuɗi, ba ka da kaza. To wannan shi ma illa ce, matsala ce ta auren mace kyakkyawa. Abu na gaba shine yawan son magana da mutane. Yawan hirarraki da 'yan maza. Da kai magana za ta ce idan ba ka so na ka sake ni, wani zai ɗauke ni. Waɗannan suna daga cikin illolin auren mace kyakkyawa. Kyawawan mata, da Allah kar magana nan ta ɓata muku rai. Kar a samu matsala. In ga ɗaya daga cikin ku, ku ɗauko bidiyon nan ku ce ba za ta aure ni ba. Da Allah ku yi haƙuri. Wallahi bayanin ne ya zo da haka. Na gode.